Sauyin yanayi da zaizayar ƙasa da kwararowar hamada ne hanyoyi masu sauƙi da ke haifar da ambaliyar ruwa. Yayin da a Najeriya kuwa ake alakanta matsalar ambaliyar ruwan da toshewar magudanan ruwa da ma gine-gine bisa hanyoyin ruwa ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasar, wato NEMA, ta fitar da ƙididdigar da ke nuni da cewa mutane sama da 600 ne suka rasa rayukansu ta dalilin ambaliyar ruwa a shekarar bara ta 2022. A shekarar bana 2023, akwai kiyasin jihohi 14 na Najeriya da ake zata ambaliyar ruwan za ta afka musu, kamar yadda ma'aikatar kula da muhalli ta Najeriya ta sanar a makon jiya. Malam Zaharaddini Sani Funtuwa babban jami'i ne a sabon shirin na kula da muhalli, wato ACReSAL.
Ambaliyar ruwa tana faruwa ne akan al'umma su zo suna yin gine-gine akan hanyar ruwa, wanda shi ruwa ko in ya zo yadda yake tafiya full force ɗin shi, yana iya koda gida ne akan wannan guri zai iya tafiya da shi. Dama ai al'umma wani lokaci zaka ga suna zuwa suna gina ba tare da bin ka'idoji ba. So duk wanda ya gina gida akan hanyar ruwa, shi ma ya san wannan gurin hanyar ruwa ne, yana zama cikin gidan ne ba tare da dai shi ma yana walwala ba ko wani abu, yana ɗarɗar. Sannan kuma zaka ga wani lokaci jama'a ana ta kiraye-kiraye na su kiyaye daga zuba shara a cikin magudanar ruwa. Kama akwai irin wasu dashe-dashe da ake, akwai wasu tsirrai da ake dasa, suna cewa gamba da dai makamantansu, da wani ice da ake ce makafi kansila. In aka dasa shi a gurin, in sha shi ma yana rage kwararowar hamada.
Rahotanni sun nuna cewa mutane 23 ne ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwarsu a jihar Kano a shekarar bara ta 2022. A bana ma, jihar ta Kano na cikin jerin jihohi 14 da hukumar NEMA ke cewa ambaliyar ruwan na iya faɗa musu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya umarci da a kwashe dukkanin wani tarin shara da ke toshe hanyoyin ruwa domin magance matsalar ambaliyar a daminar bana. Rahoton kwamitin shugaban ƙasa kan ambaliyar ruwa ya nuna cewa Najeriya na buƙatar naira tiriliyan 3.4 domin daƙile afkuwar ambaliyar ruwa, musamman ma wadda ke faruwa a kwanakin damina. Ba a watan jiya na Yuni sai da mutane biyu suka mutu ta dalilin mamakon ruwan sama da ya sanadiyar ambaliyar ruwan da ta faru a Katsina, inda gadar Kurɗi da tsohuwar gwamnatin Masari ta gina ta toshe, ruwa ya yi ambaliya ya lalata gine-gine da dukiyoyin al'umma da dama. Ahmad Garba Ɗangida na daga cikin masu sana'ar da wannan ambaliya ta jazawa asarar dukiya.
Ruwa ya dinga shigowa cikin gidan man har ya zo inda tankuna suke. Baccin dai Allah ya so mun shishiga an daɗe, an daddaɗe bakunan tankuna, an ɗaɗɗaure su. So wannan shine ma ya ƙara taimakawa da ruwa bai shishige su ba sosai a cikinsu. Yanayin yadda ruwan ya taso, yawanci ma muna waje ne. Lokacin an gama ruwa ɗin, so ruwan da yake tahowa daga wuraren da ya taho daga can nesa, yanda yake wannan ita ce hanyar shi, babba hanyar shi, to shine ya jawo wannan ambaliya ɗin, wanda a hankali a hankali muka ga level na ruwa yana tashi, dole muka ringa yo baya, wanda a hankali a hankali ruwan ya ringa shigowa gidan man sosai.
Ma'aikatar muhalli ta ƙasa ta shawarci waɗannan jihohi 14 da su kasance cikin shirin ko ta kwana domin a gudu tare a tsira tare. Malam Nura Abdullahi shine babban jami'in hukumar NEMA da ke kula da jihohin Kano da Jigawa. Ya ce dama tuni hukumar ta aike wa jihohi cewa su yi taka tsantsan domin hasashen nan na iya zama gaskiya.
Mu hukumar mu ta NEMA tun da farko ta fitar da har yawan local government da suna a kowace jiha a Najeriya gaba ɗaya, ba wai arewa kaɗai ba. Ta aika gwamnoni cewar harsashe ya nuna wa'annan wurare za su iya samun ambaliyar ruwa, wa'annan local government a wannan waje. Sannan gwamnatin environment dukkan sati tana fitar da harsashe da inda za a samu yawan ruwa a local government waje kaza da kuma hakan zai iya haifar da ambaliya. Alamu sun nuna mana, misali in kika shiga gari da sauran wurare za ki ga akwai unguwar da na ji suna ta cewa ya cika, amma da kansu sun ce dama ba su da magudanar ruwa, unguwar da an yi ta ne gini bisa rashin tsari. To saboda haka duk wuraren da aka gina su ba bisa tsari ba, sannan kuma waɗansu hanyoyin ruwa da ba a gyaggyara ba, to kin ga akwai yiwuwar wannan tabbatar da wannan harsashe kenan. Ko kuma mutane su je su gini a gurin da bai cancanta su gina ba a hanyar ruwa. Akwai gurare a Jigawa da ruwa ya ci a yaushe ne, amma yanzu mutane sun je sun ƙara mai da gine-ginensu a wannan wurin. To kin ga dole gwamnati su tashi tsaye na jihohi da sauransu su matsa, domin wani sa'in sai a tarsasa mutane su ma da su Domin za ka ce mutum nan guri ta sai ce kakannin kakannin sana aka, ko da gwamnatin ta samu musu da wurare, ana samun irin wannan matsaloli.
A jihar Neja ma hukumar ta ba da agajin gaggawa ta NEMA ta yi hasashen cewa akwai ƙananan hukumomi 11 da watakila su fuskanci matsalar ambaliyar ruwa a daminar bana. Gwamnatin jihar har ta sanar da shirinta na bi gida-gida domin faɗakar da al'umma irin hatsarin da ke tattare da ambaliyar ruwa da hanyoyin da ya kamata mutane su bi domin gujewa afkuwar hakan. Jihar Kaduna ma na cikin jihohi 14 da hukumar ta NEMA ta yi hasashen cewa a iya samun ambaliyar ruwa a daminar bana. Sai dai jaridar yanar gizo ta 21st Century ta wallafa cewa gwamnatin jihar ta ɗauki matakai daban-daban domin magance matsalar. A ƙaramar hukumar Goron Yama a jihar Sokoto a kwana-kwanan nan, ambaliyar ruwan ta yi sanadiyar lalata dukiyoyi masu tarin yawa da har jam'iyyar adawa ta PDP a jihar ta hannun Hassan Sahabi Sanyi Nawal mai magana da yawunta ta fitar da sanarwar jajantawa al'umma akan wannan ibtila'i da ya afka musu. Jihohi da dama dai tuni sun fara fuskantar wannan matsala, ciki kuwa hada babban birnin tarayya Abuja, inda mamakon ruwan sama ya sanadiyar rushewar gine-gine hada ma asarar rayuka. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.